Na zo ne akan tafiyar Alhaji Honorable Aminu Mamman Yaro.
To, me za ki bayyana mana?
Na zo in bayyana irin ƙoƙarin da yake yi da irin jajircewa da gwagwarmayar da Honorable Aminu yake yi a cikin wannan tafiya ta ƙaramar hukumar Dala. Yana ƙoƙari sosai irin yadda yake tallafawa mata masu juna biyu da matan aure da ɗalibai 'yan makaranta, irin tallafin da yake basu, da irin asibiti da yake zuwa yake kai magunguna, da irin tallafi da yake kaiwa asibiti mata masu juna biyu da marasa lafiya da masu ƙaramin ƙarfi, da irin jajircewar da yake yi a cikin wannan tafiya tasa ta ciyaman. Shine na zo in bayyana irin gudunmawoyin da yake yi da jajircewar da yake yi, sabida gaskiya a cikin Dala babu wani wanda yake motsi ko yake yawo in ba Honorable Aminu ba.
Duk waɗanda suke yi kamar ba su kai shi ba kenan?
A to, in sun kai su man su fito su nuna kansu, sabida duk a midiya ma in ka duba shi yake yawo a ciki. Ya fito sabida ya fito da ƙafafuwansa, kuma yana da kishin taimakon 'yan ƙaramar hukumar Dala, yana musu abubuwan da waɗanda suke kan mulki ma ba sa yi, sabida yaro ne matashi na matasa, sabida jajircewarsa a ƙasar Dubai ma shine ciyaman na Kwankwasiyya Dubai, sabida jajircewarsa. Yaro yana da kishi, yana da ƙoƙari sosai akan mutane da dama, bai tsaya a ko'ina ba, kowa nashi ne, kowa ka taɓa Aminu, kowa ka taɓa mata Aminu, maza Aminu, yara Aminu, kowa, sabida yaro yana da hankali, yana da ilimi sosai, ga nagarta, ga sanin ya kamata.
Wane fata kuke wa Honorable Aminu?
Muna mishi fatan alkhairi insha Allahu a cikin wannan tafiya tashi. Muna tabbatar mishi da wannan kujera tashi in ya hau, insha Allahu mutanen ƙaramar hukumar Dala za su ji daɗi sosai a cikin wannan ƙaramar hukumar Dala, tunda a yanzu ma jin daɗin suke yi, suna murna sosai da wannan tafiya tashi. Cikin kwanakin nan ma insha Allahu za a musu rabon kayan abinci, taliya, shinkafa, ba da ɗan lokaci ba, don ko sati ba za a kai ba. Insha Allahu Honorable yana ƙoƙari a cikin wannan tafiya tasa.